TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Labari akan wannan fim ɗin mai suna A Duniya, wanda aka tafi hutu har yau har yanzu ba a dawo ba. Amma muna mai ƙara sanar da ku dai cewa a yau ne mun kawo muku taƙaitaccen labari dalilin da ya sa har aka tafi hutu ba a dawo ba. Amma a hakan ma dai muna sa ran idan dai komai ya kammala a yau ɗin nan na ranar Laraba 20 wannan 4 ga watan 20 ɗin nan, insha Allahu 22 2022, insha Allahu za mu sanar muku duk abin da yake faruwa. A hakan ma dai ku bibiye mu kuma ku sa rai, muna nan za mu kawo muku dai fim ɗin mai suna dai A Duniya kamar yadda kuka buƙata kuma kamar yadda muke so kuma kuke muradin cewa kuga kun kasance da wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Na san cewa ku masu sauraron mu kuma ku masu jin mu, burin ku ku ga cewa kun kasance a cikin kallon wannan fim ɗin mai suna A Duniya, wanda fim ɗin yake ba ku nishaɗi kuma yake ba ku marmari kuma yake burge kuma yake sa ku cikin annashuwa kuma yake sa ku cikin takaici, yake sa ku cikin abin dariya. To yanzu dai a yanzu yanzu kuma ko gobe ko gobe dai a yanzu a yanzu muna nan mun shirya muku taƙaitaccen labarin da ya kamata mu kawo muku, wanda muka je har can wajen Assassin muka same shi a wajensa. To a hakan ma dai in kuna bibiyar mu a hankali ta wannan tasha tamu mai albarka ta A9 TV, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye dukkanin wani fina-finai da ake yi a cikin garin Kano, wanda kuma ake yawo da shi duk faɗin duniya, yake zagayewa ba inda ba a san shi ba kuma ba inda ba a faɗarsa. To waƴansu suna ta mana comment, suna ta mana challenging, suna ta mana ihu cewa wai akan me yasa A Duniya aka dakata, ko kuma me yasa aka tsaya da yin A Duniya, ko kuma dalili yasa. Kusan muna iya tafiya hutu na kamar sati guda wanda muke tafiya shirye-shiryen mu, wanda da zarar mun dawo ko kuma da zarar mun ɗora shi za ku bibiye mu kuma za ku same mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kusan cewa a cikin channel ɗin nan da ake kawo muku shi cikakke wanda ya cika kuma yake menene yake wannan, kusan a Zinariya TV ne. To mu matsayin mu na masu yaɗa labarai, masu gudanar da labarai, masu gano muku labarai, masu shirya muku labarai, masu ji muku labarai. Mu muna kawo muku duk abubuwan da ya kamata mu kawo muku ne wanda ya danganci wannan fim ɗin. Sabida domin mu muna buƙatar cewa a inda ya mana comment, a inda ya mana like, kuma ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, notification kenan. Da zarar mun ɗora a kowane lokaci za mu inda dirm sai dai ku ji ƙara ta riga ta bayyana, fim ya shigo kamar yadda muka sanar muku. To idan dai ba za ku damu ba, ku biyo ni a wannan channel ɗin tawa ta A9 TV har ƙarshen wannan bidiyo nawa mai albarka, za ku ga duk irin abubuwan da na zo muku da shi.
Wanda na kawo muku shi kuma na zo muku da shi wanda kuke so ku ji sunansa ko kuma ku ga waye ko kuma ku ji shi waye ko kuma ku gan shi. To idan dai duk kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta A9 TV, to insha Allahu shi ma za mu saka muku shi ku ji shi labarin nasa abin da ya zo muku da shi.
Zai matuƙar burge ku kuma zai matuƙar ba ku nishaɗi kuma za ku ji daɗi a ranku, wanda ya kamata cewa ku ga kun ji daɗin kuma ya ga cewa kuna muradin wannan fim ɗin mai suna A Duniya.
Abin da ya zo muku da shi zai burge ku ko kuma zai ba ku nishaɗi ko kuma zai buɗe muku kanku, ya wayar muku da kanku abin da ba ku sani ba ku ƙara sanin sa a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
To yanzu dai bara in sa muku wannan taƙaitaccen labari.
Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu za ku ji mu a hankali a hankali.
To hakan ma dai mun ɗan samu matsalar ɗauke na'ura ce muka ɗan samu wani tangarɗa, za ku ji maimaita magana kan magana, magana tana iya maimaita kanta a ɗan wani 'yan sakannin abubuwan. To abin da muke ta fama da shi a wannan fim ɗin mai suna A Duniya kenan na wannan zango da muka shiga. Amma insha Allahu ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji duk inda muka tsaya, ko kuma muna muradin cewa muna da tabbacin cewa za mu kawo muku wannan labarin mai suna wannan fim ɗin mai suna A Duniya, wanda za mu shiga episode season 3 4, za mu shiga episode 61 insha Allahu. To ku ci gaba da muradin bibiyar mu, kuma ku gaba da ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a duk lokacin da muka buƙaci wannan ɗorawar, ko kuma duk lokacin da ya zamana datar ku a buɗe take, datar ku a wangale take. Za ku ga wannan fim ɗin da muka ɗora, da muke ta sanar muku da shi, kuma muke ta ba ku labarinsa, kuma muke ta sawa sai kun ji farin ciki a ranku a cikin rayuwarku. Kuma har yau ni dai wani abu ne abin da ba ku sani ba, kuma abin da ba ku gane ba, kuma abin da nake so ku gani kuma ku ji kuma ku gudanartar da cewa wannan fim ɗin faɗakarwa yake ko kuma nishaɗantarwa ko kuma ga abin da yake koya. To ya kamata masu comment da masu liking su ne ya kamata in sun je yin liking sai su mana comment akan wajen abin namu. Sai mu gani mutum me ya fahimta a cikin wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Wanda za mu ci gaba da bashi abubuwa iri-iri wanda duk abin da ka ce mana za mu iya baka amsar tambayar ka idan dai mun riga mun san ta. Inda kuma a cikin wannan fim ɗin mai suna A Duniya ne ya zamana cewa muka aikata abin da ya faru. Kuma muna mai ƙara sanar muku da shi akwai wani sabon series ɗinmu insha Allahu da za mu dinga sanar muku da shi duk ranar Asabar 7:30 na dare insha Allahu. Series ne mai kyau, zai matuƙar burge ku kuma zai ba ku nishaɗi, wanda har yau mun sa su Abale, su Kalabaro, su Ɗan Mama, su Ɗan Malam, duk dai za ku ga shi ma fim ne mai kamanceceniya da A Duniya. Amma kusan cewa ilimin da aka faɗa da irin shirinsa a haka za ku ga cewa kowa yana irin nuna kuma tunanin a duniya abin da yake gani. To gaskiya da bambanci da A Duniya da shi sosai, amma dai muna dai sa rai muna ganin cewa irin salonsu na abin A Duniya, amma fa da bambanci ita wannan fim ɗin baya ta wanda in kuka ga wai shi ba wai ake cewa A Duniya ba. Sunan fim ɗin mai suna Baya Ta Yi. Kusan wani abu ne da kawai wanda ba komai ba ne ba a wajen mu ɗan adam. Amma cewa duk abin da aka sa Allah a ciki ya gama komai, kuma komai ya riga ya zo ƙarshe ya ƙare. To ni dai bara in sanar da sanar muku da labaranmu a wannan lokaci namu na cikin ƙarfe 2 na rana zuwa 3 na rana. Kafin Allah ya sa ƙarfe 2n dare yayi ko kuma in ce na dare, mu je mu gana da mazajen domin sauraron masu sauraron labarin iri-iri daban-daban wanda za su yi tarbiyya za su yi adalci. Har yau ni dai ban haƙura ba, kuma ba zan ce na haƙura, kuma ba zan ce na daina ba, kuma ba zan ce na daina faɗa ba. Abin da ya sa na gaya muku cewa ba zan ce na daina faɗa ba kuma ba zan haƙura ba, kamar yadda kuka ga birthday ɗin wani yaro ya nuna muku shi. Wata rana ce ranar da muka ɗan yi farin ciki, muka je muka samu labarai iri-iri muka ɗauke su, wanda mun yi farin ciki da irin wannan rana, wanda rana ce wanda muka ji daɗi, aka ci, aka sha, aka ƙoshi, domin samu cikin wannan farin ciki mai albarka da kuma nutsuwa mai ilimi mai tarbiyya insha Allah. To yanzu dai ga mai saurare nan yana yi yana jiran domin zai canja na'ura ta koma tankar da wani sabsi ɗin daban. Kusan ayyukan nasu suna da yawa, kuma cewa ana ta ɗaga min hannu cewa in ƙyale haka, in ƙyale haka. To ni kuma na ga har yanzu ban gama gamsar da mutane 'yan kallo bayanin da nake so in gamsar da su ba. Kuma na san cewa yanzu dai suna muradin cewa wai a hakan dai ta. Yaro da babban gidansa, yaro da uban gidansa, su ma dai suna nan suna da cece-kuce a wannan fim ɗin mai suna A Duniya zango na Tileta the only time da Allah masu.
Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab. 8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab. 8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab. 8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab. 8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab. 8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sab.